Ya faru ga Nasara, suka caccanza shari'o'insu da kuma ibadodinsu, ya zama ma na asalin babu su. Irin wannan shine abin da yake wato ainihin faruwa, ake katange shari'ar musulunci akan haddasuwar ababe da ba su tabbata ba. Malam ya ce wa nazaru fihi, ko kuma suka sauka, aw sakinuhu, ko suka wato ainihin yi gida a wurin. Wa hadha kama taqaddama, wannan kamar yadda ya gabata ne. Lam yakun Ibnu Umar wala gairu, ai shi Ibnu Umar ko wani daga cikin sahabbai ba su kasance suna aikata shi ba. Fa innahu laysa fihi mataba'atu, domin babu wata mutaba'a da take a ciki ta annabawa ko kuma ta sahabbai. La fi amalin amaluhu, babu wani aiki da aka rawaito cewa sahabbai sun yi irin wannan aiki. Wala qasdin qasaduhu, babu wata ibada da suka nufata a wannan gurin, ba taɓa samun wannan ba. Wa ma'lumun, mala ya ce abin da yake sananne dai, annal amkinati allati kana nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yahillu fiha, duk wani bagire da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi wata ibada a cikin sa, fi safarihi, imma fi safarihi, ko dai a cikin lokacin tafiya ne, wa imma fi muqamihi, ko a wajen lokacin da yake a gida ne, misal turqihi fi hajjati, kamar hanyarsa da yake tafiya a wato ainihin zuwa hajji. Wanda ya san tarihi za a ce annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa zama a nan, yayi kaza nan. Kamar in ka je Madina za ka ga a Masjidil Fajr. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fito daga Makka zuwa Madina, a nan ya samu wato ainihin salatu subh ta kama shi, to sai ya tsaya a gurin, sai ya sallah asuba a gurin. In ka je za ka ga cewa sun yi masallaci a gurin, ana kiransa Masjidil Fajr. Haka nan ma lokacin da ya shigo aka saukar da ya ayyuhal ladina amanu idza nudiya lis-salati min yawmil juma'a fas'au ila dhikrillah. A wannan bagiran aya ta sauka a gurin. To don haka sai aka yi wani masallaci a gurin a nan Madina, ana kiransa da al-Masjid Juma'a, saboda ni aya ta sauka a wurin sai aka yi masallaci a wurin. Haka nan ma idan ka zo za ka ga a bayan Uhud akwai wani guri da ake kira da Masjidin Raha. Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya dawo yaƙin Uhud ya haɗu da wahala sosai, wanda ya sha wuya ya jigata, da ya zo gurin sai ya zauna sai ya huta. Wannan gurin ana kiransa da Masjidin Raha, wato masallacin da ya zauna ya ɗan huta. A bayansa kaɗan bai wuce kilomita 1 ba akwai wani masallaci da ake kira da Masjidin Dira, wanda shi kuma lokacin da zai je Uhud ya tsaya a nan gurin ya cire kayansa na gida sai ya sa na yaki, wato ainihin dira ana nufin sulke. Shi ma sai aka yi masallaci a gurin. Duk waɗannan amakin ne tarihiyya wanda in kana bibiya su za ka ga cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi kaza nan, yayi kaza nan. Waɗannan guraren ba za ka zo ka ɗauke su a matsayin ibada ba. Kamar yanzu Masjidin Raha sai ka ce bari da ya raka'a biyu nan, to ba za ka yi ba. Amma idan sallah ta farilla ta kama ka, wannan za ka yi a wurin. Misalin wannan kamar misalin a wato ainihin miƙati ne. Duka mawaƙi da ake da su ka samu idan ka je za ka ɗauki a ainihin harama a gurin. Wasu malamai suna ganin cewa salloli da ake yi biyu a wannan menene Muzdalifa, miƙatin Madina ko mutanen Madina, to a wannan gurin za a yi raka'a biyu. Amma duk wani miƙati wanda ba miƙatin mutanen Madina ba, idan ka ɗauki ihrami ba za ka yi raka'a biyu ba. Ina fata an fahimta. To ganin cewa mutanen Madina idan suka zo miƙatin su suna yin a wato ainihin raka'a biyu, sai malamai wasu suka ruɗu sai suke cewa dukkanin miƙati idan mutum ya yi harama to zai raka'a biyu. Amma Annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya keɓance wato ainihin wannan miƙatin mutanen Madina da yin raka'a biyu, saboda ko da babu ihrami idan ka zo wajen, ko da babu ba za ka yi hajji ko umra ko wani abu, idan ka zo wurin to sunna ne ka yi nafila raka'a biyu a wannan wadi, a wannan kwazazzaba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya sunnanta wannan. To an keɓance wannan, amma sauran muhallai ba a keɓance su ba. Dukkanin sauran mawaƙi ba a keɓance su da irin wannan abu ba. To irin waɗannan idan ibada shari'a ba ita tace za a yi abu kaza a guri ba, to bai halatta a yi ba. Ina fata an fahimta. Malam ya ci gaba yana cewa mithlu ɗaukihi, kamar misalin hanyoyinsa, fi hajjihi, a wajen aikin hajjinsa, wa gazwatihi, ko wajen yaƙoƙansa, wa manazilihi, ko inda yake sauka, fi asfarihi, a wurin tafiyarsa, wa mithlu buyutihi allati kana yaskunuha, ko misalan ɗakunansa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake zama a cikin su, Wal buyutu allati kana ya'ti ilaiha, da kuma ɗakunan da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake zo musu. Wannan wata gaba ce da malam ya koro karatu. Farkon ta shine wa ma'lumun anna al-amkinati allati kana an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yahillu fiha imma fi safarihi, har zuwa inda ya kawo cewa allati ya'ti ilaiha, sai ce a hayana. Idan aka duba can a ƙasa za a ce wannan, za a ga cewa akwai nuska asali da ta ɓata, an samu warƙa ɗaya ta shafin da babu ta, shi yasa ba za a samu a nan ta wato ainihin abin nan. Na yi ta tunanin na karanta ko kan na karanta na tsallake, amma dai ko shakka babu an samu dai wata fa'ida ko yana a cikin karatu. A shahid dai baya halatta dan an ce wannan ɗakin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ne kawai ka shiga kai nafila da wa ya sa ba wanda ya sanya. Duk irin wannan ana yi ne don toshe ƙofa ta haddasuwar wani abu a cikin addini, saboda addini yakan tsaftatu. Na sha faɗa cewa ka duba hatta larabci, wanda malaman nahawu nuhat suna cewa abin da yasa Annabi Allah ta'ala ya zaɓi larabci a matsayin wanda zai saukar da alƙur'ani da shi, saboda alƙur'ani ya zama wato littafi ne wanda yake khas, babu irinsa, special. To don haka yanzu yana buƙatar yaren da shi ma special. To wannan tasa sai aka zaɓi larabci. Me yasa aka zaɓi larabci? Saboda babu bidiyoyi a ciki na yaruka. Shi shi kaɗai ne a lokacin wanda yake babu wani yare da ya shiga cikinsa ya haɗu da shi. Kuma me ya kawo wannan? Faɗin Annabi Ibrahim da yake cewa rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi zar'in inda baitikal Muharram rabbana liyuqimus salat. Ma'ana jaziratul arab wadin ne ghayri dhi zar', wato kwazazzabo ne da ba a noma. To ƙasar da ba a noma wa zai je gurin? Ba wanda zai tafi. Saboda haka sai Larabawa suka zamana ba a zo masu, ba sa zuwa. Wannan sai ya tsare masu lugga su, sai ta zama naqiya. Babu wani abu da duk abin da Larabawa za su yi, za su yi shi ne ala hay'ati, ala maddatihi asliya. Ba su san wannan wayan ba, ba su san wannan ba. Idan haka babu wani yare, idan haka duk abin da suka yi su za su bashi suna. Kamar yadda yanzu a Hausa akwai ababen da in aka ko a tsiye kai da bindiga a ce ka faɗi sunayen su da Hausa ba za ka iya ba. Yanzu a ce ka faɗi sunan wannan abin da Hausa ba za ka iya ba. Ba haka ba ne ba, saboda ba kai kai ba. To duk abin da ya zama na wasu suna shigo maka kuna shiga, to dole yaran ku zai canza. To a lokacin Larabawa sai lugar su ta zama tsaftatacciya. Amma ka je yanzu ka ga haka ne a cikin asalin alƙarya da wahala ka ga wanda yake jin larabci. Asalin larabci wanda yake jin sa Qur'ani da wahala ka gan shi. To ire-iren wannan ne yasa shi ma addinin namu ake so a katange shi daga shiga ababe. Idan ababe suka shiga sai ka ga wato ainihin an nemi ainihin addinin a rasa. Yanzu a cikin abin nan hukumar da take kula da yaruka na duniya ta ce akwai kusan yare sama da miliyan wato ainihin 100 da wani abu da za su bata. Me yasa? Wasu yaran sun cinye su saboda sun yi auratayya daga nan an aure wannan, an aure wannan. Yanzu akwai kabilar da ya faɗa ma ita za a wannan lokacin ka fara jinta, saboda wasu kabilun sun cinye su. Ina fata an fahimta. Kamar Hausa yanzu kaga tana cinye kabilu da yawa, tana cinye kabilu da yawa. To irin wannan in aka ƙyale, dama abu biyu ne shi yake cinye addini, kowane irin addini. Abu na farko shine bid'a, abu na biyu sako-sako. Idan yanzu da zaka samu mutumin da ya tashi da irin arna ɗin ya gwamatsu da su ɗabi'unsa da sauransu, yanzu da zai mace za ta kwance kanta ta fito ba ɗan kwali kai mata magana sai ta ga ka cika tsanani. Irin waɗannan ne da kayan magana sai aka extremist ne, kana da wato ainihin tsanani da yawa, wanda kuma a ƙa'ida wannan yana da cikin ababen da addinin musulunci ya tsana ba a buƙata, domin gashin kan mace al'aura ne. Gashi ko Allah ta'ala ya hana a ga adon mace sai waye? Sai mijinta ko babanta ko baban mijinta, ba haka ba ne ba? Ko kuma ƴaƴan ƴan uwanta ko kuma ƴaƴan uwanta mata. Duk Allah ta'ala ya ce bai halatta ba su ga ƙawarta ba. Ina fata an fahimta. Kuma duk abin da ya bayyana daga cikin wannan ƙawa ɗin ya fita, wannan ya fafi nari yana cikin wuta. To malamai suka ce kaman al-isbal ne wanda ya saki tufarsa tana jan ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk abin da ya wuce a Ka'abai to finnar yana cikin wuta. Suka ce to don haka mutum ya yi wasa da irin wannan abin da aka ce yana cikin wuta, ai balaga ce, luga ce, kamar a ce me wannan din yana cikin wuta, ba wai tufafin za su shiga wuta ba. An fahimta ko? To idan mutum ya yi sako-sako da addini, Kuma da yawa ƙasashen da aka ci a dauloli da yaƙi da yawa da saku-saku ne aka ci su. Yanzu ka ɗauki daulatu irin Andalus, irin waɗannan Real Madrid ɗin nan da sauransu, duk irin hatta irin a Spain dai gabaki ɗaya, da irin ƙasashen nan da kake ji a yanzu, dauloli ne fa na musulunci. Amma yanzu in ka cewa yaran yanzu musamman waɗanda ba sa karatu, ka ce masu ai Spain daular musulunci ce, zai kare ta. Dan babu inda addinin musulunci ma ya biya shiga ƙasa. A ce maka yanzu Real Madrid ɗin nan inda ake ƙwallo wai da daula ce ta musulunci, wai ba zai yarda ba. Wai kana faɗa masa ra'ayin gangani. Amma daular musulunci ta duniya ta zauna a gurin. Amma me ya faru da turawa suka zo suka ci ƙasar da yaƙi tare da haɗin goyon bayan 'yan shi'a? Ƙarshe suka tarwatsa musulmi a gurin. Sauran musulmi da suka yi raguwa, in ka je ka karanta tafsirin Imam Qurtubi, yana faɗar wannan. Yace har lokacin shi ya halarci wannan yaƙi. Yace wanda yake da ba don da yana da wani laƙani a cikin Alƙur'ani ba da an kashe shi. Yace don an biyo shi za a kashe shi, turawa sun biyo shi a cikin sahara za su hallaka shi, sai ya fara karanta wannan addu'o'i. A ƙarshe sai ya ɓace masu. Gashi ya faɗi suna kallon shi yana kallon su, amma ba su iya ganin sa ba. Ya rubuta a cikin tafsirinsa, in ka je za ka gani. Wa idza qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In ka je tafsirin Qurtubi ka karanta wannan tafsirin aya za ka ga laƙani. Ba za mu faɗa saboda awamun nasu, amma dai su malamai za mu faɗa wasu.
Ai shi ne.
An fahimta da kyau? To irin wannan saku-sakun, kaga yanzu an nemi musulunci a Andalus a masa. To saku-saku yana canye addini. Da saku-saku ne za ka ga mutum yana kiɗa yana yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana tunanin cewa ibada yake. Ibada yake. Yanzu za ka samu ba ƙauye ko ba ƙauyewa wanda bata iya wankan janaba ba, amma duk waƙoƙin bege ta haddace su. Wannan ba ci amanar musulunci ba. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk wanda ya haddasar da wannan ya ci amanar musulunci. Dan da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan a matsayin addini ne, da ya koya wa sahabbansa. Da ya koya musu. Amma me Allah ta'ala ya ce? Fa'lam annahu la ilaha illallah. Ka sani duk abin da za ka sani to kar ya wuce daga bakin wannan gurin. Shine annahu la ilaha illallah. Ba abin bauta da gaskiya sai Allah. Har ranar da zaka mutu sai ka yi tauhidi. Ba haka ba ne ba? Malam Ibn Taymiyyah yake cewa wa inni wallahi la ujawwidu dini. Yace ni ɗin nan da kuke gani yana ga almajirai da ya ce kullun sai na jaddada addini na. A kullun ina jin tsoron in faɗi wata kalma da rana wadda za ta fitar da ni musulunci. Saboda haka kullun ina cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Saboda duk abin da mutum yayi, inda ya je wa Allah ta'ala da tauhidi, ai zai ba haka ba ne ba? Ko da dai zai bubbugu zai konu dai, alal aƙalla dai a ƙarshe sai ya shiga aljanna. Da ai dawwama ne a wata ba a so. Ya ba a son shiga ɗin, ko da ganin ta ba a buƙata. Amma dai in ta kai ta kawo, to in an shiga a fitan ai da sauƙi. Ba haka ba ne ba? Wannan shi ne. To saku-saku a addini, ko da a gidanka, idan ka yi saku-saku to gidanka zai mutu. Duk abin da ya shafi doka ta addinin musulunci a cikin gidanka, kar ka yi wasa da shi. Kar ka yi wasa da shi. Domin idan ka yi wasa da dokoki da tsare-tsare na addinin musulunci a gidanka, to gidanka zai mutu. Duk tarbiyyar da zaka bayar, to kar ka yi wasa da tsare-tsare na addinin musulunci. Zaka haɗu da ƙalubale, za a ce kana da tsanani, kana da kaza, kana da kaza, ka ƙyale mutane. Babu wanda zai ga illar ka sai jahili. Amma mutumin da yake da ilimi ya san me yake yi, baya da sako-sako a addininsa, to wallahi zaka burge shi. Zai fahimci cewa kai ka san me kake. Ka ce ba a kaza, ba a kaza. Idan yau wani ya ce da kai, ai kaza da kake yi kai tsanani, sai ka ce zo ni da kai mu zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, ya ce kaza. Ɗauki misali kanan miji, da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin zai riƙa kai kawo cikin mata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan ai sunansa kanan mutuwa, ba wato ainihin mutuwa. Eh, mutuwa ne. In dai zaka bar kanan mijin kai na shiga wurin iyalinka, to wata rana zaka mutu. Wata rana zaka mutu. Ba haka ba ne ba? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam makaho ya shigo gida, sai ya ce da Aisha, tashi ki shiga. Ya ce ya Rasulullah, makaho ne, baya ganin mu. Ce ke ba ke ganin sa? To yanzu da Allah mu tsaya mu yi kiyasin matan Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan mu.
Mu yi kiyasin mu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, da matanmu da matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, su waye suka zama mutanen kirki? Matan Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Yanzu da wannan makahon da mutanen yanzu da za su riƙa shigo maka gida, waye fi zama mutumin kirki? Da mu da Annabi sallallahu alaihi wa sallam, waye mutumin kirki? To amma aka yi haka a gidan Annabi, kai me zai hana ba za a yi haka a gidansu? Al'ummar da ta fi kowace al'umma tsafta, khairar quruni qarni, ba haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba? Su ne suka fi kowa tsoron Allah, suka fi kowa mutunci da da'a. Amma aka yi haka a zamanin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya ga irin wannan zamanin namu. Atika, matar Sayyidina Umar radiyallahu anhu, mace ce mai tsaban kyau. Shi yasa sahabi ɗaya ɗaya har uku ya aure ta. Shi yasa ake cewa duk wanda yake so ya shahara to ya aure ta. Duk wanda za a aura sai a kashe shi. Yasa ake ce mata ba ta shuhada. Tana da tsaban kyau. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kar ku hana bayan Allah zuwa masallacin Allah. To matan sahabbai suna da karatu, ba irin namu ne yanzu a ɗibge ba. Kawai su dai bari a je biki, a yi anko, a yi waye, su ne gaban su. Suna karatu. To lokacin da tana son ta je masallaci, shi kuma sai na Umar baya so saboda kishi. Ka duba ba al'umma mai al'umma ce mai kyau ta sahabbai. Wata rana yana kishi, in ta ya ce a da ya ga tana alwala tana shiri, ya ina zuwa ce masallaci zan yi, ko za ka hana ni? Saboda tana da defense, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su yi. To haka ba zai iya hanawa ba. To da ya gaji ya gaji, wata rana sai ya je ɗaya daga cikin hanyoyin da take wucewa, sai ya taɓa mata jiki, sai ta ce la haula wala quwwata illa billah. Ai zamani ya lalace. Sai ta dawo gida bata ƙara zuwa masallaci. Ka duba fa irin wancan zamani. Da aka tambayi Aisha radiyallahu ta'ala anha menene alkhairin mace? Kaga wannan hadisi ka tsaya a kansa. Ka toshe kunnen ka, kar ka saurari kowa, ka bi wannan hadisi. Menene alkhairin mace? Ta ce kar ta ga maza, kar maza su ganta. Ba haka ba ne ba? Ƙanwarka ce, ‘yarka ce, matarka ce, kar ta ga kowa, kar kowa ya ganta, ka tsaya a bakin. Nabi sallallahu alaihi wa alihi sallam ya ga sahabbai a zaune a majalisa. Ya ce ku daina zaman majalisa. Suka ce ya Rasulullah, nan ne gurin zaman mu, ya za mu? Na ake haɗuwa, nan ne joint. Da in wannan ya dawo gona, wannan ya dawo kasuwa, a nan za mu haɗu mu tattauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku ba hanya haƙƙinta. Abu na farko shine ku rufe magannan ku. Ya Rasulullah, za mu zauna majalisa kowa ta abin wato gannansa baya ganin kuma. Ce daga cikin haƙƙin zama majalisa shine kar ka kalli abin da Allah ta'ala bai ce ka kalla ba. Ba haka ba ne ba? Idan kuma aka yi maku sallama, ku mai da sallama. Wannan shine haƙƙin zama wato ainihin majalisa. Amma yanzu haka muke yi? Mace ta doso an danna mata ido, ta juya an danna mata ido.
Wallahi da wata.
Eh? Wata ita ma ba za ta tashi fita da shegantaka ba, sai yamma ta yi an zauna majalisa ta ɗebo wanka ta biyo.
Ita ma wallahi ƙwarai da gaske.
Wallahi wasu daga matan kenan. Wannan haramun ne.
Wata sun.
Eh, haƙƙi ne biyu. Kar ta ga maza, kar maza su ganta. Ke ma haramun ne ki je inda za a gani. Su ma haramun ne maza su zauna inda za su ga mata. Amma yanzu idan ka ce za ka yi wannan kuma, ai sai dai ka zama mahaukaci. Mace ta zo kayi haka, wata ta kayi wani kuma kaga wata, to ka zama wagidi kenan. Ina fata an fahimta. To ita shari'a wato ainihin tana wayar da musulmi. Idan musulmi ya bi shari'a sai ka gansa wayayye, al'amuransa suna tafiya a miƙe a saite. Amma idan babu tsarin shari'a a gidanka, to ka dinga ganin fitittunu kenan a cikin gidanka wallahi. Kuma gidanka ya karkace kenan. Abu na farko, matarka za ta fara rena ka. Da kuma duk wanda matarsa ta rena sa, wajibi ne sai ayansa su rena shi. Kaga an samu matsala. Da kuma gashi Allah ta'ala ya ce ku anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Babu yadda za a yi kuma ka tsare iyalanka daga wuta, saboda ba galibi ba duk mace ce Allah ta'ala yawa arzikin hankali ba. Mace koda tana da karatu, to idan ta yi wata kwaba sai ka yi mamaki. Sai ta yi mamaki. Da haka sannan ita mace, kamar yadda malamai suke cewa, tana daga cikin ababen da suke ana kiwon su kamar dabbobi ne. Da yadda kai ganin shekarunta, da yadda ta haihu, da yadda take da ilimi, to sai ka kula da ita.
Shi yasa shari'a bata bambance haka nan kara zube ba, sai an haɗa ta da Muharram. Ba haka ba ne ba? Ka duba ko tafiya za ka yi, ko da aikin haji da waye, sai da muharrami aka ce, abin da yake ma shari'a ne. To balantana ta je biki, daga wani ya tura matarsa ta je biki, ta yi kwana 3, kwana 2, wani sati guda,
Wata je
ita kaɗai fa ta je biki, ya za ka shiga aljanna? Saboda aljanna hotel ce da za ka biya kuɗin shiga? Ba za ka zauna lafiya ba. Wanda yake shari'a, in kana da tsari, mata ka kar ka kuskura ta je wani guri ta kwana. Wannan shine ka'ida. Idan gidansu ne za ta tafi, wannan babu komai, sai ka kai ta, ka kai ta gidansu, shikenan, sai ka dawo. Amma mace ta tashi ta je wani gari ta je wai biki, wannan gaskiya haramun. Ina fata fahimta. Kuma al'umma ba za ta samu wato ainihin zama lafiya ba ma damun ba ta bi tsari na shari'a ba. Idan musulmi ya bi shari'a, to kada ya ji komai, Allah ta'ala ne gatansa. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Wannan ne malamai suke cewa duk wanda babu tsari na shari'a a gidansa, to gidansa a cikin talauci zai mutu. Kowaye ba mutum ya bi shari'a, Allah ta'ala sai ya azurta shi. Da Allah ta'ala ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa amur ahlaka bis salati wastabir alaiha. Sai ce mi? La nas'aluka rizqan nahnu narzuquk wal aqibatu lit taqwa. Wannan shine ka'ida. Ba za ka taba bin Allah ta'ala ba. Dukkanin mutanen kirki da suka bi Allah ta'ala suka samu wani tagomashi. Yanzu ka ɗauki sahabbai, aje sahabbai, aje tabi'ai, aje wato ainihin mutanen kirki irin su Ibrahim bin Adham, irin su wato ainihin irin su wato ainihin Iyad ɗin nan wanda ake cewa duk wanda yake so ya tasawufinsa ya cika, to sai ya bi irin su Fudail bin Iyad, wanda sun bi Allah sai Allah ta'ala ya musu tagomashi. Daga cikin abin da malamai suke faɗa na irin tagomashin da irin su Ibrahim bin Adham suka samu, idan ya je inda rana take, mala'iku suke masa inuwa. Akwai wanda ya sa masa haka yanzu? Babu shi. Abdullahi bin Mubarak, ka duba irin tagomashi da ya samu a cikin addinin musulunci. Wannan bin Allah ne. Duk wani wanda kaga cewa sunansa ya wanzu, domin Allah ta'ala ya kai masa wannan, ya gada masa da wannan tagomashin, ba wani abu da yake yi. Ka ɗauki misali yanzu, mutum ya mutu ya samu tagomashin ayyukansa na alkhairi sun wanzu, sunansa ya wanzu. Annabi Ibrahim ba annabi ba ne ba? In ka cire Annabi sallallahu alaihi wa sallam, akwai wanda ya girma Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda a ka'ida babu yadda shi kaɗai ne idan muke za mu yi Annabi sallallahu alaihi wa sallam salati sai mu haɗa da shi. Haka ne ko ba haka ba ne ba? Amma shi da kansa me yake cewa? Rabbi ja'alni lisana sidqin fil akhirin wa ja'alni lisana sidqin fil akhirin. Ka duba fa irin wannan abin da kaga mutane suna yi. Wani asibiti zai zo yayi a sai legacy da a riƙa ambatansa. Ba haka ba ne ba? Wani ai makaranta a sa sunansa, wani ai masallaci, duk lisanin sidqin fil akhirin yake ne. Amma Annabi Ibrahim matsayinsa na babban annabi yake daga hannu yana roƙon Allah irin wannan tagomashi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a duk duniya yanzu idan ka faɗe shi kowa ya san shi. Sayyidina Umar, Sayyidina Abubakar, duk duniya idan ka faɗe su an san su. Gangaro ma zuwa ga ɗan Fodiyo yanzu, duk duniya idan ka faɗa an san su. Shine lisanu sadiqin fil akhir. A lokacin ba kyamara, ba social media, ba wani abu. Menene suka yi? Ikhlasin su ne sai ya gada musu da irin wannan. Da haka babu abin da za ka yi don Allah baka ci ribarsa ba. Kuma idan mutum ya ɗauka cewa Allah yake biya ba ɗan adam ba, to ya huta. Wannan shine ikhlas. An fahimta da kyau ko? Abin da ya shafi ibada, ana kange ibada ne saboda kada bid'o'i su shiga, sai a nemi ibada wani lokaci a rasa. Asalin ibada din madararta sai a nema a rasa. Idan ka duba irin ko da hadisai yanzu ka ɗauka, za ka samu yin akwai hadisi biyu, ɗaya da ifi, ɗaya ingantacce, sai ka samu da ifi ya fi yawa. Ba haka ba ne ba? Yanzu lokacin da muna jami'a muna karanta ne, mun sha daga da malamai akan hadisin abgadul halal ila Allah at-talaq. Mun sha daga. Ce hadisin nan da'ifi ne, ku daina kafa hujja da shi. Amma a ce ga yanan cikin littafi ga za ga shi, ba za a kawo ingantacce ba, sai dai a kawo da'ifi. Ina fata an fahimta.
Malam ya ce wa ma'lum, na'am, ya ce fa hadhihi nususu sariha, waɗannan su ne fa nassosa na shari'a wanda yake suke a faɗake, tujibu tahrimu ittikhadhu quburihim masajida, wanda suke nuna haramcin rikon masallatai ko kaburburan annabawa a matsayin masallatai, ma annahum madfununa fiha, tare da cewa an rufe annabawa a gurin. Idan kuwa saboda an rufe annabawa ne ake wannan ibada din, to kaga min babu aula su annabawa ya kamata a yi wurin. Amma kuma sai aka ce haramun ne kabarin annabi a riƙe shi a matsayin masallaci. Mutane da yawa idan suka je Madina za su dawo suna zagin askarawan da suke tsaron harami, saboda suna hana su su tsaya su yi irin waɗannan shirke-shirken da bidiyo'in a gaban kabarin annabi sallallahu alaihi wa sallam. Malamai suka ce wannan yana daga cikin mu'jiza ta annabi sallallahu alaihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam a lokacin mutuwarsa yana a cikin wato ainihin cutarsa ta ajali wadda ya kwanta da ita. Ya daga hannu ya roƙi Allah ta'ala ya ce Allah kar ka bari a riƙe kabari na menene watanan yu'bad, wato wani gunki da za a riƙa bauta. To wani malami ya ce wannan abin da kaga ana yi a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da an ga ka tsaya kana so ka canja alƙibla sai ga an ture ka, sai ga mutum ya dawo ya ce ai ba su da imani, ai maƙiyan annabi. Wannan kalmar ta ka kira mutum maƙiyin annabi ka fitar da shi musulunci. Haka ne kuma haka ba ne ba? Domin son annabi musulunci. Misali ka ɗauki mutanen Madina kaɗai fa, annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa alamatul iman hubbul ansar, ba haka ba ne ba? Alamun mutum yana da imani shine je yana son mutanen Madina. Wa alamatul nifaq bughdul ansar. Ka ji ba ka son mutanen Madina kaɗai kai munafiki ne. To balantana annabi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda yake baki annabi ai kafiri ne. To sai ka ji mutum kaɗai saboda ka hana shi wata bid'a sai ya ce maka ai kai maƙiyin annabi. Ka duba irin wannan kalma, wannan kalma ce mummuna. Ni kace mun maƙiyin annabi sai mun shari'a da kai wallahi. Allah sai mun shari'a da kai. To wannan mu'jiza ce da kuma nuna Allah ta'ala ya karɓi addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya kawo masu gadin wato ainihin kabarinsa suka tsaftace shi daga wato ainihin shirka da bid'a. Amma billahi allazi la ilaha illa huwa, da ba dan haka ba Allah kaɗai ya san abin da za a yi a gurin. Wani har raƙumi sai ya shiga da shi ya yanka wurin, ya ce ya yanka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba ga suna a Egypt suna faruwa ba. Ba shine wanda yake cewa a wannan a cikin zumiyarsa ba, yake cewa ahya'una la yurzaquna bi dirham wa bi alfi alfin turzaqul amwat amwat man li bi hadd an-na'ibin bi hufratin qamat ala a'tabiha salawat yas'al anamu laha wa yajri hawlaha bahrun nuzur wa yuqalu hadha al-babu babu al-mustafa wa wasilatun tuqda biha al-hajat. Yace ka jera waɗannan kabarbaran ka gani. Yace ahya'una la yurzaquna bi dirham, ga rayayyun ba a ba su ko kwandala, amma wa bi alfi alfin turzaqul amwat, amma ga dubannin kuɗi ana kai matattu. Eh, wani shehi na ce ya babban rauni ya ce ai ka baya wannan mutum da kamar shi kake ba, amma kana shan kwana sai ɗauka ya sa a jikinsa. Sai ya ce wa bi alfi alfin turzaqul amwat, ga dubunnan kuɗi ana ta kai wa matattu. Ya ce malli bi haddin na'imina bi hufratin qamat ala a'tabiha salawat, ina ma da ni ake bayar wannan tagomashin da ake wa mata. Yawa ce na ba da ni sa bayar wannan tagomashi ne. Ya sa al'adama laha, ya ce ga ana ta tafiya daga garuruwa daban-daban, ana ta tafiya. Wa yajri haulaha baharun nuzur, ana ta kawo bakance, wannan ya kawo tunkiya, wannan ya kawo raƙumi, duk an kawo mace na kabarin ana bayawa. Wayar kuma rayuwar ne suke yin randa bawa da su da abinci. Wa yuqalu hadha al-babu babu al-mustafa, a ce ai wannan ƙofa ita ce daga nan sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa wasilatin tuqda biha al-hajatu, kuma wata hanya ce wadda a nan in kaje zaka samu biyan buƙata. A ka'ida a shari'a musulunci, idan ka bi hanya buƙatar ka ta biya, ba shine ka'ida ta shari'a ba. Ka'idar shari'a shine abu na farko, dole ne ka samu dalili na yin wannan abu. Ina fata an fahimta. Yanzu ka je a wani kabari sai ka ce ai ɗanka ya ɓata, kamar yadda suke ba da misali, Ɗanka ya bata, ko kana neman jaraba, ko kana neman haihuwa, na cikin kabarin sai ka roƙe shi, ko kai tawassuli da shi, ko kai tawassuli da kabarin a biya buƙata, sai ka dawo gida kuma sai buƙata ta biya. To kaga wannan a ƙa'ida ba shine abin da shari'a ta karkata a kansa ba. Shari'a ba ta ce buƙata ba za ta biya ba, shari'a ba za ta ba wannan magana ba. Ina fata an fahimta. Ka iya roƙon gunki kuma ka samu abin da kake buƙata, ba haka ba ne ba? Idan zaɓe ya zo yanzu kowa da irin nashi boka da tsafi da sauran abubuwa da mutum zai yi, kuma wani sai je ya samu, amma shi fa bai gane cewa shi ma fa wancan shi ma fa ya nashi tsafi ba, me yasa bukatarsa ba ta biya ba? Ashe kaga ba shi ne abin da shari'a take mai da hankali a kai. Wannan abin da kai shari'a ce ko ba shari'a ba ce ba, tauhidi ne ko shirka ne, shine abin da shari'a ta karkata a kan shi. Amma buƙata ta biya ba shine abin da shari'a take faɗa a kansa. Ina fata an fahimta. Da haka dan mutum ya ci gwada ya ce bukatarsa ta biya, to ba zai ce kuma ai wannan shari'a ta yarda da shi. Ina fata mun fahimta. Malam ya ce kuma tare da cewa an rufe annabawa a waɗannan kaburburra ɗin, wa hum ahya'un fi quburihim, kuma mun sani cewa annabawa rayu ne a cikin kaburburransu. Wa yustahabbu ityanu quburihim lis-salami alaihim. Malam ya ce amma mustahabi ne a je kaburburran annabawa a yi musu sallama, wannan babu laifi a cikin sa. Wa ma hadha yuhrimu ityanu halis salati indaha, amma tare da haka sai aka haramta zuwa a kaburburan da kuma yin sallah a cikin su, wa takhadha masajida, kuma aka haramta a riƙe waɗannan wuraren a matsayin masallatai. Wa ma'luman anna hadha inma nuhiya anhu li'annahu dari'atun ila shirk. Shi mala ya ce ta iya yiwuwa an hana wannan ne ko an haramta wannan domin me ya zamana hanya ce da za ta kai mutane zuwa ga shirka. Ina fata an fahimta. Wannan shine saddun dari'a. Wato al'aslu abu ko da halal ne, shari'a ta yadda za a iya, amma kuma me zai kai zuwa ga haramci. Misali yanzu a abokinka na kudda kusa ya saki matarsa, shari'a ta hana, tana cikin matan da aka ce kaka aura? Ba ta ciki, ba haka ba ne ba? To amma idan ka aure ta akwai ƙwarai-ƙwarai yaƙi, ko ba haka ba? Zumunci ya lalace, wanda kuma zumunci abu ne mai girma. Fa hal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. To sai shari'a ta duba da auren da kuma zumuncin ku wanne ne yafi? Ko shakka babu zumunci yafi, ba dole sai ka aure ta ba, ba ita kadai ce mace ba, sai ka ƙyale ta kaje ka aure. Amma duk duniya ba wanda ya sai kafa maka nasi ya ce auren ta haramun. To amma a babi na usul na saddu zari'a wannan kuma sai a ce haramun, bai kamata kai ba. Ina fata an fahimta. Alal aqalli sai a ce maka bai kamata ba. Da in ka aure ta to kai ma ka san har abada kun raba hanya, har abada babu ranar da za ku haɗu, ko da ka sake ta. Eh, ko da ka sake ta zai ce ba dai ka aura ba, to shikenan. Ina fata an fahimta. Daga cikin misalan sabbin zari'a da malamai suke bayarwa, kamar lokacin Annabi sallallahu alaihi wa sallam a cikin Ka'aba akwai gumaka, kuma tare da haka ake gwamutsawa a je a yi bauta Allah. Ya dace? Bai dace ba. Wannan masajid lillahi fala tad'u ma Allah ahada. Amma tare da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kame hannayen sahabbai daga kai kashe waɗannan gumaka ɗin, domin an kashe su me zai faru? Sahabbai kowa sai ya ɗanɗana kuɗa sa a lokacin. Saboda me? Malamai suka ce ƴan cikin cokali ne sahabbai a lokacin, musulunci ma a ɓoye ake. To ina su ina jihadi a lokacin? Ba haka ba ne ba? An yi gwagwagwa, an yi gwagwagwa. Ka je ka duba ayatul jihad gaba ɗayan su, ga irin matakai da aka yi. A ƙarshe mai Allah ta'ala yake cewa uzina lil ladina qatiluna fi sabilillahi bi annahum zulimu wa inna Allaha ala nasrihim laqadir. Shine mataki na farko da aka fara. Duk yanda su wannan sahabbai suka fito suna cewa su fa sun gaji da irin wannan shiga ta kafarai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku dai haƙuri. Domin lokaci idan suka ɗauki makami suka ce za su yaƙi gaba ɗaya sai an karkashe su. Kamar da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lokacin da aka je yaƙi, Allahumma in tuhlik hadhihi al-isaba falan tu'bad fil ard. Za a iya kashe sahabban gaba ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauka hannu yana roƙo Allah ta'ala har gudan sai ya faɗi. Yana cewa ya Allah, idan fa aka kashe waɗannan wato ƴan jama'a ɗin, to ba fa wanda zai bauta ma a ban ƙasa. A lokacin su kaɗai ne sahabbai. Eh, shi yasa a cikin suratul Baqara da Allah ta'ala na sifanta sahabbai sai ya kira su a matsayin mutane.
Ba kira su ya ayyuhal ladzina amanu, sai a kira su a matsayin mutane, saboda su kaɗai ne mutane, kamar yadda Bahaushe zai ki cewa da bai da mutunci, eh ba mutum ba ne ko? Sai ke cewa wa idza qila lahum aminu kama amana an-nas qalu anu'minu kama amana sufaha. So suna ganin sahabbai wawaye ne. Kaga balaga ta alqur'ani, ku yi imani kama amana nas, to sai balaga ta zo ta fayyace masu wayi annas, sai suka ce anu'minu kama amana sufaha. Ba haka suke cewa ba? Eh, wa ma naraka tabaka illa allazina hum aradiluna badiyar ra'ayi. Ai su ne wawaye a wajen su, su ne kawai waɗanda samina wa duk wanda annabi zai ce yi kaza kawai ce ya amince. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce naje Baitul Maqdis, naje har naje abin nan, na karɓo sallah a dare ne ba aka je aka dawo. Ka ce ka ji abin da naka yi faɗa, wai ga inda ya je, ga inda ya je. Sai da na Umar yake cewa mun imani, in dai shi ya faɗa to wallahi mun imani. Sami'na wa ata'na, abin da ya gagar hankali ya ɗauka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa wa sahabbai sai ce ya imani. Annabi sallallahu alaihi wasallam da yana ba da labarin wata shanuwa da ta yi magana, sai sahabbai suka ce a bakaratun ta takallam ya Rasulullah, shanuwa ma na magana? Sai ya ce amantu ana wa Abi Bakar wa Umar. Eh, ni da Abi Bakar da Umar mun yi imani, tana magana. Malamai suka ce ya ari bakin su sai ya sha masa zuma, saboda ya san cewa su shahe a zane ana faɗa sun imani. To shi yasa suke cewa badiyar ra'ayi, a waɗanda ba sa da ra'ayi, ba sa da wani tunani sai abin da aka ba su, to su ne as-sufaha. Allah kuma ta'ala sai kira su mutane, wanda yake nuna ma a ban ƙasa a lokacin duk wanda ba sahabi ba mutum ba ne. Da fata fahimta. Ina ganin za mu dakata nan, mun samu gaba. Na'am. Wa arada an takuna al-masajida khalisatan lillahi ta'ala. Mala ya ce kuma su masallatai ana yin su ne, an gina su ne kadai dan a tsarkake Allah ta'ala. Tubna li ajli ibadatihi faqat, ana gina su ne saboda kadai dan ibadar Allah ta'ala a cikin su. La yushrikuhu fi dhalika makhluqun, ba a kira kowa a cikin masallaci. Wannan matsala ce da za mu yi magana ta a wani sati insha Allah ta'ala, saboda kurakuran da yawa wacce muke a cikin masallaci. Mutum ya daga waya cikin masallaci yana soyayya, mutum ya daga waya yana harkokin da ba su dace ba a cikin masallaci. Akan wannan gaba insha Allah ta'ala wani sati za mu yi magana akan muhimmancin zama da ladubba a cikin masallaci da ba a kiran sunan kowa a cikin masallaci sai Allah. Akwai malaman da suka tsananta suka ce hatta ka kira sunan wani a cikin masallaci da baya da alaka da darasi, suka ce wannan ka saba aya da ake cewa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Malam ya ce li ajali, na'am, fa iza buniyal masjid li ajli mayyitin kana haram. Duk aka gina masallaci dan wani mamaci na cikin masallaci, to wannan masallacin haramun ne masallaci. Wannan ba za a riƙe shi a matsayin masallaci ba, ko dai a cire wannan gawar daga masallaci ko kuma a rusa masallaci. Wannan shine ka'ida. Wa kazalika idza kana al-athar, na'am, ina ganin wannan gabar tana da tsayi sai mu tsaya a nan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.